Ka kara, malam, ba komai. Addini ya ce ka kara ko, to ba komai, amma ka sani ni ba zama zan ba.
Ok, ke inda za a yi miki kishiya kawai.
Wani na shigowa na fita. Case closed.
Ke dole sai dai a zo na da ke kadai.
Ka gane nan a wallahi ba dole ba ne, shi yasa na ce ai ana shigowa ni na fita, ba dole ba ne. Abin da na san ba zan yi ba, ba zan yi shi ba. Shikenan, so in ma na yin, to daga ni sai shi har mu mutu. Idan ko ya ce zai kawo wata, malam, bismillah, ni in tattara in yi gaba. Dama kuma abin ba gaba na yake ba.
Ni ban taɓa fitowa na ce ina koya wani tarbiyya ba, ni business nake.
Ka ji magana.
Daga yau ka gane fuskata, in ka gane ka ce ga mai kasuwa, kamar yadda ka zo nan ka kasa kake neman kuɗi. Haka nake ɗiba kuɗi na in zuba in juya daga ₦10 su zama ₦5.
Ni ma abin da nake
Dan me zan tsaya ina ƙoƙarin ba ɗanka tarbiyya, ni da nake ni da babana ne ban kai ma ba ɗanka.
To, ka gane?
Yanzu 'ya'yana ba ni nake ba su tarbiyya ba. Yanzu 'ya ta shekarar ta 10 ko 11, daga izu 20 abin da ya kasa za ta karanta maka.
To, ka bata.
To sai in jira kawai, sai in jira kawai sai sai ya ma sunan wannan mufti yake kowaye?
Sai na waje. Ya bata? Mufti Menk.
Eh, shi na makan nan ya zo ya karanta Qur'ani sannan za ta ji.
Ba daidai ba ne.
In ce wai shine mentor ta ko shine mentor na?
Gane? Ko kaɗan.
Ni zan ba su tarbiyya.
Shikenan, idan ka ba ma 'ya'yanka tarbiyya, ba sai ka damu da abin da na waje ke yi ba ko zai bata ma 'ya'yanka tarbiyya, ka gane?
Mu yanzu iyayenmu misali Yanzu Queen, mu iyayenmu yanzu misali, yanzu ni baba na kai 20 years da mutuwa, amma saboda ita tarbiyyar da aka tuwo min da ita haka har na kawo yanzu, ko irin shishan nan ta zamani ba na sha, saboda kullum na san cewa ya ce in kai kaza abu ba mai kyau ba ne, in kai abu kaza ba mai kyau ba ne, in kai kaza ba mai kyau ba ne, in kai kaza ba mai kyau ba, ka sani.
Komai ka sani. Eh.
To sannan wani sai ya jira kuma ya ce wai sai ka sa gangar so sannan ɗanka zai kalli gangar so sannan zai koyi tarbiyya.
To da na samu messages da dama akan episodes na Kaddara na abubuwan da ke faruwa. Dama ana cewa ni I'm a feminist. Ni a tunanina I'm not. Ni dai zan faɗi gaskiya a duk da take. Ba lallai sai ka yarda da ita ba, ba lallai sai ka ɗauki ta ba, amma gaskiya dai da take haka take, kai ka sani, ni ma na sani. Mata, idan kin tsinci kanki a irin wannan yanayin ko kina ma kan irin wannan yanayin, ina so in gaya miki ko in gaya muku, sai kun tashi kun taimaki kanku, sai kun tashi kun kwatar wa kanku 'yanci, sai kun tashi kun fighting for your right. You have to fight for your right, because sai kin taimaki kanki ne na kusa da ke zai taimake ki, ko iyaye ko abokan arziki ko ma wane ne. Idan baki tashi kin taimaki kanki ba, to wanda zai taimaka miki zai ga to ai kamar ma ba damuwa ta yi da halin da take ciki ba, so akan me zan damu, ni ma in taimaka mata. Shi namiji, shi mai yin mai aikata wayannan abubuwan, idan kika bari bakin ciki ya kashe ki, sati ɗaya ne, sati 2 ko wata ɗaya, an riga an manta da ki, ya auro wata ya kawo, kin ga an rufe chapter ki kenan. Sannan idan wata cuta ta same ki, ba fa zai ce a'a shi kenan ya haƙura, still wata zai sake ɗaukowa ya kawo. Sannan a saƙonnin da na samu gaba ɗayansu babu wanda na ji ta ce min har yanzu tana gidan mutumin. Ni babu ruwana, ba zan ce kowa a ta fita ta bar gidan mijinta ba ko ta kashe aure. Kafin yanzu na zuwa juya magana a ce Nafisa Abdullahi ta ce in kashe aure na. No, cewa na yi ki tashi ki kwatar wa kanki yanci. Su sun ga ta hanyar da za su bi kenan su kwatar wa kansu yanci. Idan kuma kin ga ba shi ba ne hanyanki, to gaya ma iyayenki. Idan iyayenki sun supporting ɗinki, alhamdulillah, abin da ake so kenan. Sannan akwai iyayen da kuma za su ce ki koma gidan mijinki, ko kashe ki zai yi. Kar ku yadda. Wannan abu ne na society da za a ce wai ki koma duk wahalan da za ki sha. Ƙarya ne. Idan kika mutu da wahalan, su ne same society ne za su fara cewa malam, yaushe za ka ƙara aure ne? To mu kenan mata, shi kenan mace ta zo a wahala za ta koma a wahala. To wallahi ku kwatan wa kanku yanci tun yanzu. Yanda za ku yi ku sama wa kanku yanci, wannan akwai hanyoyi da yawa. So ba zan ce ga abin da za ku yi ba, ga abin da ba za ku yi ba. Ke kin san halin mijinki, kun san wani situation kuke ciki, so you know best, you know the best way To fight for yourself.
Kuma ga wani banzan maganganu da suke da shi, wai sai ku ji suna cewa, "A ai idan kin ce ba za ki aure ba ma, ai akan titi za ki kare, ko kuma za ki je kina yi wa wani namiji bauta," all those nonsense da suke faɗa. Ko idan kin ce ke ba bauta kika zo gidan aure ba, ai idan baki na gidan aure ba za ki je ki na waje ne or something. I don't understand. Ko kun ɗauka kenan wai halittar mutum, ita halittar ta as mace, ita kawai amfaninta kenan? It's because they believe kawai ke as mace is for jima'i. That's what they believe. Okay, fine. Let's assume na yi choosing. I'm not going to get married. I don't want to bauta namiji in the name of marriage. But then I decide I'm going to date someone. I'm going to fall in love with someone, not marry him, but date him and just be with him. Ba auren. Okay, fine. Zan shiga wuta. Is this your problem? Why are you worried? Don't you have any other problems a rayuwanka? Baka da wani abin da zaka damu da shi sai damuwan mace ta ce ita ba za ta aure ba? In ma za ta je ta yi bautan da kuke faɗa, ai baki aure ba, za ki je ki a waje. In ma za ta yi, me yasa shi ne damuwanka? Baka da wani damuwa a rayuwanka sai wannan damuwa ka ɗauka ka ɗaura wa kanka? Why? Ladies, let me tell you something. Idan da auren mu na arewa nan is beneficial, it's amazing to women, yana benefiting mata, wallahi tallahi ba za su mana wannan maza ai da suka tsane mu, wallahi ba za su mana wannan fatan ba, ba sa nufin mu da alkhairi. But because they know auren mu, musamman auren arewa, sun san cewa ba yi da benefit wa mata. Sun san me auren yake wa mata, sun san aure don kufa mace yake lalata ta, yake musguna mata, yake shanye ta, yake yi tsotse ta, yake yi karkata ta, yake yi jijjiga ta, yake yi kashe ta yake yi. They know this about auren. That's why kuke ga hankalin su yake tashi idan mace ta ce ita ba za ta yi aure ba, ko ta ce ba za ta yi bautan aure ba. Wai sai su ce wai a musu biyayya. Biyayya banza. Abin da suke nufi da biyayya shine a durkusa su taka ka, ki durkusa su tattaka su karya ki. Wai su a dole, wai su ga suna sai su riga fitowa suna wani magana, suna amfani da addini. Let me tell you something you don't know. These creatures ko, they hide behind addini su nuna cewa su they are saint. They always mention addini because abin da suke aikatawa, iskancin da suke yi, suna fito da magana addini a bakin su ne kawai saboda su ɓoye wannan iskancin da suke. Amma wallahi ƙarya, ba wani addini da suke bi, babu wani addini da suke bi. Iskancin da suke tsulawa su, Allah ya yarda da wannan? Allah ya yarda da wannan? Bin mata da suke yi, ɗayan su ne, in ban ce dukansu ba, iskancin da suke yi kaɗan ne? Sai su fito su zo su nuna miki wai su ustazai, su san Allah nan ko ba wani sanin Allah da suka yi. Su bi su birkice su damu, me yasa ba za ki aure ba? Me yasa ba za, ina ruwanka? Go and worry about your sisters, about your daughters. Stop worrying about women that are not your family. Stop worrying about random people on social media, random women da suka ce ba za su yi aure ba, suke da ra'ayi. Ku daina damuwa da su. Me yasa kuke damuwa da su? Ba ku da wani damuwa a rayuwanku ne da ya kamata ku je ku zanna ku yi focusing akai? Kuna nan a gindin TikTok, ba ku da aiki sai bin matan mutane a social media da 'yan mata da me, kuna iskance iskancen banza. Da za a zo a buɗe social media inbox ɗinku a ga abin da kuke yi da bin mata da kuke yi, ba ku bar na aure ba, ba ku bar wanda ba su da aure ba, ba ku bar yara ƙanana ba, duk ga kunan perverts, pedophiles. Kun tsani ku ga mace tana da ra'ayi ta ce ba za ta zama involved da namiji a yanda kuke son nan ba, a durkusa ku taka, wai ku leaders. Ta ina kuka zama leaders? Da aka ce ku zama leaders ɗin, ku kun yi leading yadda ya kamata? Sai an tashi kun yi abu da ba daidai ba na iskanci, sai ku ce ai mace ce ita ta jawo, me ta saka ta jawo aka yi mata kaza, menene mace? To ashe ku ba, ashe leadership ɗinku na banza ne. Inda as a leader, a woman can easily make you do something like that. Mace za ta iya nan da nan ta saka ka aikata abin da ba daidai ba. Ta ina ka zama leader? You cannot even lead to begin with. So why you calling yourselves leaders? So ku gane mata, wa'annan mazan da kuke gani, wallahi tallahi ba abin da suke so a rayuwansu. In suka tashi kowane safe, tunaninsu yadda za su musguna wa mace. Suna tunani, yau wace mace zan cutar? Jiya na cutar da guda shida, yau ina nema. Musamman yanzu with social media, it's very easy su nemo victims ɗinsu. Suna scrolling, suna neman wace mace yau za su gani su zaga su cutar. Idan suka ga mace da ta ce ba za ta bauta namiji ba, haushinta da suke ji, it's because ta fi ƙarfin su. Suna jin haushi, me yasa ita ba za ta bari a cutar da ita ba? Me yasa ita ba za ta bari a latsa ta ba, a tsotse ta, a karkata ta, a jijjiga ta, a lalata ta, a tarwatsar mata da rayuwa ba? Shine abin da suke nufin. Kuma sun tashi suna wani kaza da kaza, sai an yi magana ba abin da ba a faɗa ba, sai su ce ka faɗa. Su kawo magana addini, su ce ka yaƙi da addini. Addini ya ma ya ce auren ba dole ba ne, ba dole ba ne. Kuma akwai reason inda Allah ma ya sa auren ba dole ba, saboda ya san halayyan ku maza, ya san ku. Saboda haka ya baiwa mata choices, su yi choosing in suna so su yi aure, in suna so ka su yi. Kuma idan ma mace ta je tana iskancin ta a waje, in ta zaɓi ta iskanci ta bi wani namijin a waje, ina ruwanku? Ku Allah ya ce ku zo ku hukunta ta? Ku Allah ya ce ku zo ku faɗa? Kun gani ne? Ku bata da Allah bana. Me yasa ba za ku bata da Allah ba? Me yasa kuke damun kanku?
In ta biyo, okay, ta biyo wani, bata bi ku ba ko? Ta je ta ba ma wani jikinta, bata ba ku ba, shine haushin ku. Azzaluman banza. A fili, a fili kuna nuna bakin cikin ku. Idan kuka ga mace ta gano kanta, ta san me duniya yake ciki, ta gano ku, ta fahimci komai, ta yi wayo, ta yi dabara, ta san zafin kanta, ta ce ba za ta yi aure ba, ina ruwanku? Rayuwanta ko naku? Ku je ku ji da 'ya'yanku da 'yan uwanku mata, ku fita harkan 'ya'yan mutane da choices ɗinsu. Kuna na a social media, ga abin da ya kamata ku je ku yi, ba za ku je ku yi ba. Ko kanku abin da yake ƙarƙashin ku na zunubi, ku je ku zanna, ku rinka istighfari, ku yi salloli da azumi, ku rinka sadaka, ku lura, ku yi focusing da rayuwanku, ku daina damuwa da rayuwar mutane. Kun tashi kuna dan kuna tara jijiyoyin wuya akan ƴaƴan mutane, akan wata ta ce ita ba za ta zama involved da namiji ba, ba za ta yi ta bauta namiji ba, ko ba za ta yi aure ba. Shikenan, to za ta je ta iskanci, to ta yi iskancin ko za ta je ta iskancin, sai me? Jikinta ne ko naku? Kuma wutar za ta shiga ne, ita za ta shiga ne ko ku? Me yasa kuka damu da shiga wutanta? Since when? A stranger da ba ku santa ba, ba abin da ya haɗa ku da ita, ku ce wai aikin ku ne? Abin da aka saka ku ku yi kenan, shine aikin ku, ba ku da wani aiki? Ku ringa policing ƴaƴan mutane, ku ringa policing mata a social media, ku ga me suke faɗa, in bai muku ba ku fito ku ringa tara jijiyoyin wuyan ku. Ku je ku yi policing ƴaƴanku da ƴan uwanku, ku fita harkan ƴaƴan mutane. Perverts, pedophiles, how disgusting. If a woman is saying she's not going to get married, that's her choice. Addini ma ya faɗa, ya ce aure ba dole ba ne. Idan kin ga aure ba za ki iya ba ko ba za ka iya ba, ka yi azumi. Haka addini ya faɗa. In kuma mutum bai yi azumin ba ko kuma bai riƙe kansa ba, wannan kuma tsakaninsa da Allah, ba naku ba ne. It is not for you to judge. So please, shoe fly,